وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba, wanda yau 24 ko? 25? Daidai ne da na 'yan duniya kenan. Da huɗu ko? Kamar da akwai ɗan tsire kwana ɗaya da watan musulunci da na 'yan duniya. Da uku ba? Yawwa, na sa akwai ɗan wani bambanci. Ai ba a tafiya tare. Eh, to yau muna 23 ne ga watan shida, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446. Yau ita ce ranar 25 ga watan 12 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dhar al-Ghifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan 'yan uwa ba su mance ba, wannan shine darasi na 101 ko? 101. Eh? Yawa, a riƙa riƙewa, wani lokaci ni ma mancewa nake, musamman a lokacin da farashin masara bai da istikirari, yayi sama yayi ƙasa ko? Allah ka ba mu yadda za mu yi. To ƴan uwa, za mu tashi darasi na 101. Kafin mu ci gaba da karatu, akwai ƴan abubuwa kamar guda biyu, a yi haƙuri. An ta cece ku ce akan abin da ya shafi tax reform. Haka ne ko? Tax reform, wato haraji da ake ƙoƙari a ƙaƙaba. Allah cikin ikonsa, duk lokacin bana karatu bana jin daɗi. Sai na yi amfani da wannan dama ina ta bin rubuce-rubucen bayan Allah a kai, baina mu'ayyidin wa mu'arid, da wanda yake ɗaukan mawƙifin ɗan ba ruwana. To wani lokaci can an samu wani ɗan uwanmu mai ƙoƙari, wanda shine a Sanata Barau Jibrin Maliya, mataimakin shugaban majalisa gaba ɗaya ko? Ɗan uwanmu ne mai ƙoƙari, gina masallatai, gina makarantu. Mu saninmu da shi mutumin kirki ne. A iya sani na ban san wani ɗan siyasa ba wanda yake taimakon al'ummarsa da inda yake irin Sanata Barau Maliya. Sai muka yi mamakin a ce yau kuma shine ya zo da wani abin da zai cutar da mu. Muna ganewa? Idan mutum ba mutumin kirki ba ne, idan ya zo da wani abu ba za a yi mamaki ba. Amma mutumin kirki wanda a cikin mutum 10 tara za su baka shaida cewa Sanata Barau Maliya, Barau Jibrin mutumin kirki ne. Baina ya gina, bai kai sati biyu uku ba, ana maganan wani masallaci an fara gina wata makaranta, sai ce a dakatar a gaya mai nawa ne har ƙarshe zai gina. Irin wannan aikin suna da yawa, sai muka yi mamakinsa. To ni abin da na fahimta na farko shine, wato an yi masa gadar zare, kuma an nuna masa makida. Kujerar ba a bashi dama ya zauna ba sai da za a yi laifi. Sai aka tashi sai aka bari ya zauna. Abinda ake ce mutum ya taki sahun me? Sahun barawo. Ba kujerar shi bace, ran nan sai aka ara mai, tunda zama ne za a yi na bakin jini. E, shi mai kujerar sai ya tashi, sai ya aje wani akai, sai shi wannan ya ɗau bakin jini. Mu kuma yan arewa muka ɗauki azama, ba mu kallon alherin shi Sanata Barau Maliya, zagi, maganganu da sauransu. Idan Allah yana so ya wanke bawa sai ya kawo wani dalili.
Ya dawo ya ce wannan magana mun janye ta, inda kuna bibiya sai mun zauna mun tattauna ko. Da shugaban ya zo sai ce a'a, ba mu janye ba, tana nan. Yanzu wa ya kamata a rufan mawa? Akpabio. Da ko ba haka ba, shi kamata a rufan masa, sai ba a rufan masa ba, amma mu namu mun rufe shi da maganganu, Allah ya sauwake. To yanzu dai mai kujera ya zo ya ce magana tana nan, dama haka muke so mu ji. Da tafiya ta tafi, shi kansa uban tafiya, shugaban tatsa 'yan Najeriya, Bola Ahmad Tinubu. Bola Ahmad Tinubu, shugaban da ya suna wurin tatsa mabiya har hanji, ya fito ya ce wannan abin da ake magana na tax reform, haraji, ba gudu ba ja da baya, dama haka muke son ji. To mu abin da za mu gaya wa shi Bola Ahmad Tinubu, don na san magana za ta kai gare shi. Muna so Bola Ahmad Tinubu ya koma ya tambayi Jonathan labarin 'yan arewa. Idan 'yan arewa suka ce sai sun kai gwiwa ka ƙasa, wallahi sai sun kai ka ƙasa. Don haka idan Tinubu bai san 'yan arewa ba, to ya tambayi Jonathan, zai ba shi labari. Yana ji yana gani 'yan arewa suka kai shi gida ya zauna. An yi haka ko bai ba? To wannan shine abin da in dai ba a janye wannan haraji ba, to tsakaninmu da kai za mu gani 2027. Tunda dai mun ce ba mu so, alal aƙalli ba mu fahimce ka ba, la nafqahu kaseeran mimma taqulu. Tunda ba mu so, ko taimakon mu za a yi a bari. Wannan ita ce matsayin al'umma, kuma malamai sun ɗauki wannan matsaya. Masana ilimi akan tattalin arziki sun tabbatar da cutarwar wannan abu da ake so a yi na haraji na tax reform. Babu wanda ya yi bayani gamsasshe wanda za ka gane irin gwamnan Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, AA Sule, a wani video clip ya yi bayanin yadda za a cuce mu. Kamfanin siga an mai rijista a Lagos, amma ana noman siga a Adamawa. Idan an gama noman siga a Adamawa, za a biya kuɗin haraji, sai a biya jihar Lagos. Kura da shan bugu, gardi da amsan me. Gwamnan Nasarawa AA Sule, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya fito ya yi bayani cikin natsuwa, cikin natsuwa da hankali, ya wayar da kan al'ummarsa. Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ko Bola Tinubu akan wannan haraji kamar ya gina wa kansa ramin faɗuwa zaɓe ne. Ko ba haka ba? Tunda al'umma ta ce ba ta so, wannan abin da al'umma ta ce ba ta so akwai dole? To mun ce ba ma son a yi haraji. Wannan haraji arewa ba mu so, al'ummanmu ba ta buƙata, ko ka bari ko mu aje ƙuri'an mu mu jira ka a 2027. Kuma mun san ba mu kake wakilta ba. A'a, haka kawai malam, a ce tun da ka zo gwamnati sai bala'i kala-kala, yau wannan, gobe wancan, jibi wancan, wannan wani irin masifa ne? Kwanan nan kai ƙarin mai, al'umma tana siyan mai da mugu-mugun tsada, wai kuma a ce za a ci gaba da wani kuɗin haraji. Ɗazu nake sauraron wani fasto, shi ma wawa, fasto ne amma sakarai, wai yana cewa 'yan arewa wai su suka cika majalisa, wai sai abin da 'yan arewa suke so ana yi. Wai abin da yake faɗa kenan, wai 'yan arewa, ina ganin saving bidiyon nan, don haka yana so a raba ƙasa, yana so a raba ƙasan nan, ko a yi tsarin da man da ake samu, crude oil, a ƙyale wa South South, South East ma a ƙyale musu nasu, South West a ƙyale musu nasu. A to a raba ƙasan mana. Wai wa ya ce kada a raba? Eh, mu ƙasan nan Najeriya mun daɗe da cewa a raba, duk da cewa da kuɗin iyayenmu na gyaɗa aka gina waɗannan wurin da ake ƙwaƙulan mai, amma duk da haka mun yadda a raba. Game da raba ƙasa, shege ka fasa. Ko ba ka gane ba? Har gobe mu ƴan a raba ƙasa ne. A raba ɗin saboda ba ku da wani amfani gare mu. Kuma wannan abin la tarajo anhu. Bai yiwa wani mutum ya tsaya na mana, wani fasto ke wannan magana, wawa ne. Ina ga bai taɓa zuwa ko ina ba. Bai taɓa zuwa ko ina ba, wuri ɗaya sani. Yana maganganu wai 'yan arewa ba sa ba da komi, wai mu 'yan arewa mun ce shan giya ba kyau, amma kuma za a tara harajin giya a zo arewa ya mana aiki da shi. Wato irin hankalinsa irin hankalin aladensa.
Fasto ne fa, irin hankalinsa irin hankalin aladensa. E ka san shi alade ga ruwa mai kyau amma ya zaɓi ya wanka a kashi. To haka wannan faston yake, wawa ne, bai san ciwon kansa ba. Ya tara mutane mabiya yana musu wannan bayani. Yanzu wannan magana ta wannan fasto za ta haɗa kan ƙasa? Eh? Wai yana gaya musu cewa wai kowa ya ci gashin kansa. Wai abin da suke ɗaukar mu matsiyata. A raba ƙasar nan a gani za mu kai baɗi ko ba za mu kai ba? Eh? A raba ƙasar nan, ya manta cewa arewa ke ba ƙasar nan wutar lantarki. Wawa ya manta. Mutane sun rena mu, suna mana kallon kallon ganin abin nan. Kuma maganin ku kenan da kuka zaɓi irin waɗannan mutanen. Gobe ma ku ƙara mana. Ai bari ba ta magani. Inda raba ai mai a sha wuya. Yana da kyau mutane su riƙa yin tunani. To kaji a wannan kan an yi su ko malamai abin da za mu gaya musu. Malamai, ku ɗauki darasi akan kuskuren da kuka yi. Yanzu dai an gane cewa wanda kuka ɗauko, malamai suka ɗauko suka yi tallashi da sunan Muslim Muslim, baya sauraron su. Ko ba haka ba? Su suka ɗauko shi suka tallata shi, har wasu ma cewa suka yi wai bai ga daman tsayawa, wasu suka roƙe shi. Ina jin haushi in malami ya ƙarya, duk da dai wannan ƙarya ce, amma nakan ji haushi in malami ya ƙarya. Wasu suka ɗauko shi suka roƙe shi ya zo ya taimake su ya yi Muslim Muslim, ya taimake su fa, ya zo ya yi. A yau an waye gari wannan maganar da suke roƙon shi akai ya ƙi sauraron su. Ka gaya mun malamin da ake saurare hakikatan, wane malamin ake saurare? Abin ba daɗi, kuma al'umma ba ta iya ci gaba haka. Shi yasa al'umma kullum ƙara talaucewa take, kullum ƙara talaucewa take, tattalin arziki ƙara karyewa yake, saboda tsarin da aka ɗauko ba mai kyau ba ne. Allah ya gyara zuciyarmu. Abu na biyu, akwai matsala guda da ke damunmu. Da muka ga malamanmu suna magana, sai muka ce to mu ƙyale malamai su yi magana irin ta manya, idan ba a saurare su ba sai mu yi ta yara. Ko ba gane ba? An yi wani lokaci a baya, garin Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi, gari ne na Fulani musulmi. Garin Tafawa Balewa gari ne na Fulani musulmi. Aka samu su baƙi da ake ce masayawa, wanda kaso 99 kusan duk arna ne. Waɗannan sayawan suka zo a matsayin 'yan gudun hijira, suka zauna a gurin. Yau da gobe suka tada yaƙi, suka karkashe waɗannan musulmin, suka ƙwace gidajensu, suka ƙwace kasuwanci, suka ci mutuncin musulmi. Kowa ya san an yi haka. Amma da yake musulmi suna da haƙuri, da aka ba mu haƙuri sai muka haƙura. To amma yanzu abin da ya taso abu ne wanda yake da baƙin ciki, a ce gwamna musulmi wai yake so ya yi wa waɗannan mutanen sarauta a wannan wurin, sarauta kuma mai first class, sarauta babba mai matsayi na ɗaya. Abin da zai baka mamaki da gwamnan Bauchi, yana so ya yi jana'izar siyasarsa. Idan ya kuskure ya wannan abin da yake so ya yi, a dai nan arewa bai ƙara mutunci. Dalili kuwa shine malamai sun ja kunnensa, jagororin addini sun nuna masa, ƙungiyoyin musulunci sun nuna masa kuskuren haka, amma saboda biya ma wasu da yake so ya biya musu buƙata, ya nace sai ya yi. To idan aka je aka dawo, za a waye gari dan mu mutumin da baya ganin mutuncin malamanmu, mu ma ba mu ganin mutuncinsa. Ko ba haka ba? Mutumin da baya ganin mutuncin sarakunanmu, mu ma ba mu ganin mutuncinsa. Wanda baya ganin girman dattijan da ke arewa, mu ma ba mu ganin girmansa. To ko shi dan siyasa jama'a yake so. Na kusan duk iya siyasar ka ya san musulmin jihar Bauchi sun fi arna yawa. Da arnan suka fi yawa a jihar Bauchi, da ba kai ba ne gwamna. Haka ne? Da arnan suka fi yawa a jihar Bauchi, da yanzu ba kai ba ne gwamna, da wata magana ake yi. Ashe duk abin da al'umma ka ba ta so dan ka daɗaɗa ba wasu tsiraru, bai kamata ka yi shi ba. Da wannan muke kira ga shi gwamnan Bauchi da duk waɗanda suke tare da su, musamman a jam'iyyarsu, cewa wannan wata cuta ce za a kuntikawa al'umma arewa, mutum ya kashe musu al'umma kuma a mai tukuici da sarauta. Wannan cin fiska ne da cin mutunci gare mu. Da haka ba ma so, kuma ba mu yarda da wannan abin da za a yi ba.
Don duk abin da ya shafi musulmi ya shafe mu. Mu musulmi kamar gangan jiki ne guda ɗaya. Don haka muna fatar wannan abun kada a yi shi. In kuma aka ce sai an yi, za a zo neman wani abu a wurinmu. Ko ba haka ba? Yawwa, gobe ma ka fito ka ce kana neman wani mukami. Eh, sai mu gane cewa ƙarƙashin wa kake kuma wa ke da mutunci a wurinka. Allah ka gyara zuciyarmu. Waɗannan abubuwa guda biyu suna damun, babu ko shakka. Muna fatan ƴan uwa za su kiyaye. Za mu tashi darasi na 101. Wa min hadhihi al-mafahim al-khati'a, yana daga cikin fahimta ta kuskure. Shi muke kai ko? Qawlu ahadi a'immati ba'd al-jama'at al-islamiyya. Maganar wani daga cikin shugabannin ƙungiyoyi na musulunci. Yace aslul usuli al-hubbu fillahi. Yace asali abin da yafi komi a musulunci shine soyayya dan Allah. Haka ne ko ba haka ba? To ba haka ba ne. Ana ganewa? Da ya ce soyayya dan Allah asali ne za mu karɓa, amma aslul usul, tushen addini, abin da yafi komi, menene yafi komi a addini? Tauhidi. Ana ganewa? Abin da yafi komi a addini shine aqida. Aslul usul shine al-aqidatu tauhid. Aqidatu tauhid shine aslul usul, aqidatu tauhid. Muna ganewa? Amma ba al-hubbu fillahi ba. A'a, hubbu fillahi akwai shi a addini, amma ba shi ba ne asali. Idan aka ce asali, abin da yake gaba da komi fa kenan shine me? Shine tauhidi. Wa hadha la shakka ihdarun li fadli tauhidi. Ana ganewa? Domin waccan aqida ce ta 'yan interfaith. Ka san su 'yan interfaith abin da suke so su nuna ma ba bambanci tsakanin musulmi da bayahudi, ba bambanci tsakanin musulmi da kirista, ba bambanci. Mu kuma mun ce akwai bambanci tsakanin musulmi da kirista. Inda ba bambanci to su zo mu yi musuluncin mana tare, ko ba haka ba? Inda ba bambanci, abu ɗaya ne. Idan ka ce musulmi da kirista ɗaya ne, a to tun da ɗaya ne, me yasa ba mu addini ɗaya? Kenan ba ɗaya ba ne. Bambancin mu da su, mu mun ce Allah ba ya da ɗa, su sun ce Allah yana da me? Yana da ɗa. Sun ce Allah ma haihuwar shi akai, mu kuma mun ce a'a, Allah ya fi ƙarfin, ya wuce cikin wata mace ya ɗauki Allah. Ana ganewa? Sun ce Allah akwai lokacin da yake yaro, Jesus was 4 years. Kaga mu ba za mu yarda da wannan ba. Sun ce ɗa, uba, ruhi, mu duk ba za mu yarda da wannan ba. Bi ma'ana dai Allah ba ya da ɗa. Wanda ya ce Allah yana da ɗa, mun saba da shi saɓawa irin wanda ba haɗewa sai da ya tuba bi Allah. Allah ya ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Bai haifa ba, ba a haife shi ba. Idan kuka zo interfaith, mutum ne da baya da ƙwaƙwalwa, basirar sa a rufe take, wai so yake dole sai ya haɗa. Da cewa kai a samu soyayya tsakaninmu da Kirista, sai mu ce ba matsala. Ana ganewa? Me zai sa a samu soyayya tsakaninmu da Kirista? Domin Alƙur'ani ya tabbatar mana cewa duk daga cikin mutane wanda ya fi kusa da mu a wurin soyayya shine Kirista. Muko idan Alƙur'ani ya faɗa mun yadda. Allah ta'ala yake cewa latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu. Zaka samu wanda yafi tsananin kiyayya da masu imani, sai cewa al-yahudu wallazina ashraku. Allah ya ce Yahudawa da 'yan bautar gunki mushrikai su suka fi tsananin kiyayya da musulmi. Sai ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan. Zaka samu waɗanda suka fi kusa da soyayya da masu imani, allazina qalu inna nasara, su ne waɗanda suka ce mu nasara ne. In dai kiristan ƙwarai ne na gaske, kiristan ƙwarai ba na posta ba, kiristan ƙwarai yana son musulmi. Nassin Qur'ani ya tabbatar da wannan. Allazina qalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Idan ana karanta Qur'ani ma kuka suke yi saboda sun ji abin da Allah ya saukar wa manzo. Ana gane wannan ko? Su wannan su ne Allah ya ce sun fi kusa da mu. In kana maganar soyayya, tunda Allah ya ce sun fi son mu, Ai kaga mu ba za mu kore ba. An banci maganar kenan, sun fi son mu in dai na gaskiya ne. Wannan ita ce magana Allah. Kenan tsakaninmu da su a iya samun soyayya. Ko ba haka ba? Ba abin mamaki tun da Qur'ani ya faɗa. Amma me ake nufi da aƙida da soyayya? Abubuwa ne guda biyu. Sai aƙida ta zauna soyayya take zuwa. Eh, ana ganewa? Aƙida daban, soyayya daban. Yawa ba abu ɗaya ba ne kamar yadda suke faɗa. Don haka aƙida ce ta interfaith, dan a haɗa musulmi da kirista duka abu ɗaya ne. Idan wannan yana Kirsimeti, waɗannan su je su taru, a kawo musu cincin, a kawo musu ‘yan ciye-ciye da tonɗe-tonɗe, su gama kwaɗayinsu su tashi. Sai a tafa, a ɗauko ƙaton cross a sawa malamin addini a wuya da sunan yana ma wancan kara. Ana ganewa? Haka ake yi. Mu ma idan sallah ta zo, a aje 'yan bencina da 'yan tebura, a kira waɗancan kitikin kitikin su zo su zauna, a ba su ɗan abin da za a ba su, a yi ƙwalama a gama, shi ma a ɗauko abin da za a ba shi tarbi a miƙa masa ko wani abu da ke nuna dai tare ake. Da tare muke da ka gan mu a masallaci. Musulmi daban, kirista daban. Addinin musulmi daban, addinin kirista daban. Mu addininmu ya ce in aka jingina wa Allah ɗa, ya kado samawatu ya tafattarna minhu watan shaqqul ardu wata khirrul jibalu hadda an da aular rahmani wuldan wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha wulda. Ana ganewa? Sama ta kusa ta tsatsage, ƙasa ta kekkece, saboda an ce Allah yana da ɗa. Kalma ta yi nauyi, an da aulin rahamani wuldan ko waladan, saboda an jingina wa Allah ɗa. Muna ganewa? Ba a cewa Allah yana da ɗa, kafirci ne. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Wayanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun kafirta. Jama'a muna fahimtar wannan? Wai idan ana wannan bayani sai mu ce wai ana zafi. A'a, to kenan Allah yana zafi. Wai wa ya faɗi maganan nan? Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Sai ce wa ma min ilahin illa ilahun. Allah ya ce ba wani abin bauta sai guda ɗaya. Shi yasa aka ce wa manzon mu Annabi Muhammad, fa'alam annahu la ilaha illallah. Farkon abin da zaka sani shine ba abin bauta bisa cancanta sai wa. Su kenan dai tauhidi shine asali. Idan mun saba da kai a tauhidi, mun saba asali, ba inda za mu haɗu. Yawwa, sai dai mai haɗin kai, amma zukata ba su taɓa haɗuwa. Wa hadha la shakka ihdarun li fadli tauhidi. Cewa alhubbu fillahi shine aslul usuli, wannan tozartarwa ne ga falalar da tauhidi yake da shi, domin tauhidi shine aslul usuli. Cewa alhubbu fillahi shine aslul usuli wa jahalun biddinil majid, ya nuna mai faɗin wannan ya jahilci addini. Duk wanda ka ji yana cewa soyayya ita ce aslul usul, wannan mutum jahili ne. Fa aslul usuli, asalin asali, huwa tauhid. Shine me? Huwa tauhid, shine tauhidi. Qala ta'ala, kaji Ahlus sunna. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce ga asalin usulu, wa ma arsalna min qablika min rasulin. Ya kai Annabi Muhammad, ba mu aika ba kafin ka, ba mu aika da wani manzo ba, illa nuhi ilaihi, face sai mun yi wa manzon wahayi, mun gaya masa annahu la ilaha illa ana, babu abin bauta bisa cancanta sai ni, in ji Allah, fa'abudun, ku bauta mu. Babu wani manzo sai da Allah ya ce masa la ilaha illallah, la ilaha illa ana fa'budun. To kaji, ba a aiki dukkan manzanni ba sai don su karantar da tauhidi. Duk wani manzo da ka ji labari a Ƙur'ani, abin da ya kawo shi karantar da tauhidi ya zo. Muna ganewa? Yawa, idan manzon ya karantar da sallah, bai karantar da sallah ba sai da tauhidi ya zauna.
Ayi an fahimta? Ke sa kaga ba a rigima kan sallah, sai wanda ba su da aikin yi sai ta rigima kan sallah. Rigima kan tauhidi ake yi, akan aqida ake rigima. Don haka duk manzon da Allah ya aiko, to Allah bai aiko manzon na ba sai dan ya karantar da tauhidi, ba soyayya ba. A ba manzon da ya zo dan koyar da soyayya, a'a. Yawwa, kar ka zo kana bayani, a zo a tara musulmi da kirista kana bayani, alhamdulillahi, muna gode wa Allah, dama annabi ya zo karantar da soyayya ne. A ƙarya ne. Duk manzanni gaba ɗaya ba wanda ya zo koyar da soyayya gaba ɗayansu. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko wani manzo gabaninka ba ya kai annabi Muhammad, illa nuhi ilaihi, sai mun masa wahayi, annahu la ilaha illa ana, ba abun bauta bisa cancanta sai dai ni, fa abudun, ku bauta mani. Manzanni gaba ɗaya babu wanda ya zo koyar da soyayya, abin da ya kawo su koyar da aƙida. Idan sun daidaita da kai, aƙida ta daidaita ku. Idan suka saba da kai, aƙida ta saba ku. Kuma a haka za a tafi. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce wa mutanensa gaba ɗaya, inna bura'a'u minkum, ba mu ba ku, inna bura'a'u minkum, e mun barranta daga gare ku da abin da kuke bauta mawa, hatta tu'minu billahi wahda, har sai kun yi imani da Allah shi kadai. Jama'a muna ganewa? Wannan magana ko da baka jin daɗin ta haka take. Wani ya ce wai asali a addini shine soyayya, a'a, babu wani annabi da ya zo koyar da soyayya. Gaba ɗaya manzanni Allah bai turo su ba sai don su karantar da tauhidi, ba soyayya ba. To kaji, ita kuma soyayya ta gaskiya ma ai tana kulluwa ne idan tauhidi ya zauna, ko ba haka ba? Shi yasa lokacin da aka kama bayi, aka kama 'yan bursuna da aka yi faɗan Badar, an kama yayan Mus'ab ɗan Umairi. Yayan Mus'ab ɗan Umairi ba musulmi ba ne. Kun san uwarsa tana da kuɗi. To shi yayan shi ya faɗa cikin kason wani musulmi ba ansari. Mus'ab ɗan Umairi bai kalli ɗan uwansa yayansa a matsayin ɗan uwansa na jini ba, sai ya kalli mutumin Madina a matsayin ɗan uwansa, domin shi tauhidi ya haɗa su. Wancan kuma mushriki ne yayan nashi. Da ya zo ya duba ya ga an kama ɗan uwan shi, ɗan uwan yana zaton to yanzu mafita ta zo tun daga ƙani na zai taimaka a sake ni. Sai Mus'ab ɗan Umair ya ce wa aye wannan ke ƙarƙashin shi? Sai aka nuna wannan ba ansari. Sai ce to wannan da kake gani ka ƙara ɗaure shi ɗan uwar shi na da kuɗi ka karɓa da yawa. Ana ganewa? Ba abin da zai sa ka rabu da ɗan uwanka na jini sai tauhidi. Ba abin da zai sa ka mutum baka san daga inda ya fito ba amma ka ji kana ƙaunarsa sai ne sai tauhidi, sai aƙida. Eh to kaji aƙida gidan tiriri kenan. A ƙwarai kuwa, aƙida ba gidan tiriri. Yawa, maimakon mu tsaya koyar da tauhidi da aƙida sai mu koma faɗa da juna. Ba mu daɗe da gama faɗa akan carbi ba, abin ya bani mamaki da ce ikon Allah, wai mutane ka ba san ciwon kansu ba. Su kuma da yake 'yan midiya sun rena malaman, sai wani ya ɗauko tsohon bidiyon wani, ba fa yanzu ya magana ba, sai ya sake sabunta shi, ya gyara shi, ya editing, sai ya sako shi, malam wane ma ya raddi, sai saura su yi kanshi kamar ƙudan zuma. Ko ba haka ba? Amma ga mutane har yanzu ba su daina guru da laya ba. Kwanan nan aka yi wani bikin menene, bikin kokowa ko a Nijar ne, duk ɗan kokowan kowa cike yake da guru da laya. Yanzu da wani zai mutu da guru da laya wuta yayi. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. A raba mutane da laya, a raba su da guru, a raba su da shirka, a haɗa su da Allah. Manzanni gaba ɗaya babu wanda ya zo talla ta soyayya. A mu ba 'yan love ba ne. Manzanni sun zo koyar da aƙida ne. Wannan shine abin da ya kawo manzanni. Idan an gane aƙida sai a je sallah, in an gane sallah sai a je zakka, a hankali ake tafiya. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad da ya aiki almajirinsa Mu'azu dan Jabal, ya aike shi Yaman, ya ce zaka je wajen mutane masu ilimi, sun iya jayayya, suna da haske a ilimi. Farkon abin da zaka kira su akai shine ka kira su akan ta Allah.
Idan sun yadda sun karɓa sun kaɗaita Allah, sai ka ba su labari Allah ya farlanta musu sallah biyar kullum za su yi. In sun yadda sun kama sallah, sai ka gaya musu to yanzu kuma akwai fidda zakka duk shekara. Ana ganewa? In sun yadda za su ba da zakkan, saboda fidda kuɗi da ciwo, wa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Sai ka kiyayi mai dan maiko maiko, dan ɗauki dai dan sesa sese. Yau dan wani yana iya barin musulunci saboda saniya. A to nawa akai? Ko ba gaba? Yawwa, ashe ka ga me? Matakin farko shine me? Shine tauhidi. Babu abin da annabi yake karantar da mutum idan ya kaɗaita da shi sai tauhidi. Annabi ya goyi Abdullahi dan Abbas, ya ce ya gulam inni uallimuka kalimatin ihfazillaha yahfazuka ihfazillaha tajiduhu tijahaka. Har ya ce wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kenan tauhidi shine asali, aqida ita ce asali. Idan aka yi baran-baran a aqida ba abin da zai gyaru sai ƙarya kawai. Akwai masu tafiya kan ƙarya da sunan haɗin kai, a'a haɗin baki dai. Yawwa, sai dai haɗin baki. Mu je aya gaba. Allah ta'ala ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, was'al man arsalna min qablika min rusulina. Tambayi duk wani manzo da muka aiko kafin ka, wanda ya zo ya yi kira ya yi da'awa. A ja'alna min dunin rahmani alihatan yu'badun. Mun taɓa yadda a sanya wani abun bauta wanda ba Allah ba a ci gaba da bauta masa? Allah ya taɓa yadda da wannan ko ɗaya? To kaji, duk wani haɗin kai da ba a yi shi akan tauhidi ba, wallahi ƙarya ne, haɗin baki ne kawai don neman abinci. Wannan ƙungiya ta Interfaith, ana ganewa? Ƙungiyar 'yan Interfaith, 'yan barbaran addinai, 'yan barbaran me addinai, Interfaith. Waɗannan Interfaith za ka ga suna da kuɗi saboda Turawa sun san duk wanda ya sako musulunci ya zo ya ce a haɗe da wani, ya riga ya rabu da musulunci. Domin Allah ba a yi wa addinin su hawan feda, ƙafa ɗaya can ƙafa ɗaya can, a'a. Ya yi walazina amanu dukhulu fi silmi kafa. Ya ku masu imani, ku shiga cikin wannan addini na musulunci ne gaba ɗaya. Idan wani ya zo a matsayinsa na Kirista yana so mu yi haɗin kai, sai mu ce maraba. Ka ji ma abin da Allah ya ce, qul ya ahlal kitabi, ya ku ma abota littafi, ta'alau ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wanda za ta iya, ita kaɗai ce kalmar da za ta iya daidaita tsakaninmu. Ta'alau ila kalimatin, wanda ita ce kaɗai kalmar da za ta iya daidaita mu da Kirista, ita kaɗai ke iya daidaita mu da Yahudu. Ta'alau ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, za ta daidaita tsakanin mu da ku. Mecece kalmar? Ala gafata mala, Allah na abu da illallah, kada mu bauta wa kowa sai Allah. Annabi Isa ba Allah ba ne, don haka ma yanzu baya duniya. Shi kuma Allah ba a yi lokacin da bai nan ba, kuma ba za a yi lokacin da bai nan ba, kuma ba ya da farko, kuma ba ya da ƙarshe. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Wannan Allah kenan. Amma Isa ba aka tambaye shi, a anta qulta lil nasi takhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Ranar lahira Allah ɗauko mana hoton abin da zai faru. Ya kai Isa ɗan Maryama, kai ka ce wa mutane su riƙe ka da kai da babarka a matsayin alloli guda biyu su bar Allah. Farko ya fara subhanallah, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Yana tuba ga Allah, yana wa Allah fada. Daga ƙarshe ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ba abin da na faɗa musu ya Allah sai abin da ka sa ni. Yanzu kaga Allah kana kwatar kan shi, kai ka san ka shiga uku, ko ba haka ba? Yanzu Allah ka ne da ka bi kai nan duniya Kirista, gashi na kwatar kansa. Ma qultu lahum, ban faɗa masu ba, illa ma amartani bihi, sai abin da ka sa ni, abin da ka aike ni ko in faɗa musu, an ibudullaha rabbi wa rabbikum, ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan, Kuma ina nan ina shaida kansu akan haka muke, ma dumtu fihim, lokacin ina cikin su. Falamma tawaffaitani, lokacin da ka ɗau raina. Kai, yanzu Allah gaskiya ya bayyana gaban waɗannan. Ko ba haka ba? Da Allah gaskiya da kuma Allah da suka yi son rai suka bi. Jama'a, muna ganewa? Yanzu na Annabi Isa ne da kansa yana kwatar kansa ne gaban Allah. Ina ga wanda ya bauta masa? Muna fahimta wannan? Shi fa tauhidin nan guda ɗaya ne, in ka sauka kawai ka sauka, in kana kai kawai kana kai. Yawa, don haka in ƙungiyar Interfaith mutane ne da ba su da ƙwaƙwalwa, ba su da basira, ba su gane komi, ba su san inda musulunci ya sa gaba ba. Ba buƙatar dole sai ka yi kiristanci ka zo kai musulunci. A'a, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, har zuwa ƙarshe Allah ya ce mai lakum dinukum waliyadi, lakum dinukum waliyadi. Addinin kuna gare ku, ni ma addini na yana me? Yana gare ni. Lakum dinukum waliyadi. Ya za a yi wanda aka ce lakum dinukum waliyadin kuma ya koma wasu ya haɗa kai da wanda ba musulmi ba? Ta ina zai yiwu? Abin zai ba da ma'ana? Ba zai yiwu ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ‘yan interfaith da suke cewa a haɗa musulmi da kirista neman abinci ne, mu tsakaninmu da kirista shine mu haɗu mai kasuwanci, mu haɗu a makaranta, mu haɗu a kasuwa, mu haɗu a zaman gari, mu zauna lafiya. Idan abu ya same su mara kyau mu jajanta musu tsakaninmu da kirista, in abu ya same mu mara kyau su jajanta mana. Amma ba buƙatar in je coci ko ka zo abin nan. Wai har yanzu musulmi saboda tsabagen baƙin kwaɗayi ko menene ban sani ba, malam ko zan ci abincin Kirsimeti? Na amsa tambayan nan ban san iyaka ba. In ka ci abincin ya raba ka da yunwa har abada. Ko na ci abincin Kirsimeti, duk fatawar da zaka ba da bai hana baɗi a tambaye ka. Za a sake maimaitawa ne. Ba wannan ba ne gabanmu. Su yi nasu. Yawwa, duk ga sunan kewaye da mu, ba wanda na buɗe baki na ce mai happy Christmas ko kusa. Kai da kaga fuska ta ma ka san ba zan faɗi ba. Amma good morning sir, good morning sir, morning morning, amma happy Christmas ba baki na ba. An fahimta? Lakum dinukum, kowa ya nashi. Ni ban ma san yau kana wani hidima ba, saboda ni a wuri na yau kawai da jiya duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Ka riƙa jin ma yau akwai bambanci da jiya, wata rana ce yau mumayyaza, shi ma alamun cewa imaninka ya kamu da rashin lafiya. A to yau juma'a ce? Sallah ce? A to kaji Laraba ce yau. Da aka fama umiratin rusul, ba umarci manzanni ba bi amrin qabla tauhid, da wani umarni kafin tauhidi. Kenan farkon umarnin Allah shine ne aqida. Farkon umarnin Allah shine tauhidi. Kuma tauhidin nan fa har wanda ke da awon musulunci yana ya faɗa da kai akai. An gane ai? Yawwa, wancan malami Dr. Idris Abdulaziz ya ce bai neman taimakon kowa sai na Allah. Taɓi ka je da aka kansa. A to dama ana neman taimakon wani ne wanda ba Allah ba? Zai iya taimakon ka? Bai iyawa, sai wa? Sai Allah. Kowaye ka ko san ma'ana kowaye ko? Kowaye bai iya taimakon ka sai Allah. Shi yasa annabi ya ce wa Abdullahi dan Abbas, wa idza sta'anta fasta'in billahi. Bai ce fasta'in bi ba, saboda shi ba mai taimako ba, Allah ne mai taimako. Ko ba haka ba? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan shine aqidar tauhidi, haka take. To kaji abun ba daɗi amma gaskiya ce. A ita gaskiya guda ɗaya ce ai. Ba umarci manzanni ba sai da aqidar tauhidi. Wala nahat an shay'in, ba a hada manzanni wani abu ba, wato manzanni ba su yi wani hani ba qabala shirki, kafin shirka. Duk abin da suka hana shine mai shirka. Duk wani hani da manzanni suka yi suna hani ne akan shirka, bautar wani Allah. Wa kullu da'watin, to ku saurari wannan da'awar interfaith, Tijaniya, Qadiriyya, Shi'a, kai duk wata da'awa la tahtammu bi amri tauhid, bata gina ƴaƴanta akan tauhidi ba, wala taj'alu tauhida nisba ainiha, bata maida tauhidi gaba ba, shine abin da ke kan ƙwayan idanta, fa hiya da'awatun ala ghairi hadal mursalina, da'awa ce ba irin ta manzanni ba.
Ba ta kan shiryan manzanni. Duk wata da'awar da ba a gina ta kan tauhidi ba, ba kan da'awar manzanni take ba, da'awa ce ta nema abinci. Kuna ganewa? Yawwa, da zan shiga interfaith ba za a daɗe ba za ga na fara caɓawa. Saboda turawa suna aiko da kaya, ana jan kaya. A ƙwarai kuwa. Ato, aiki kuke masu, kuna rushe addini a madadinsu. Eh? Ai akwai haɗari kaga mutumin da bai da tauhidi yana yaba maka. A'a, akwai haɗari. Ka sauka a layi. Ka sauka a shalda. Kana can ƙasa. Allah ya gyara zuciyarmu. Duk wata da'awar da bata mai da hankali kan tauhidi ba, to wannan da'awa ba da'awa bace ta manzanni. Eh, masu da'awa ai suna da yawa. Akwai 'yan da'awa ko ina, 'yan da'awa kaza, 'yan da'awa kaza, 'yan tabligu. To kaji, amma masu da'awa ta gaskiya su ne masu da'awar tauhidi. Muna ganewa? Masu da'awa ta gaskiya su ne masu da'awar tauhidi, kuma su 'yan tauhidi 'yan kaɗan ne. Masu da'awan tauhidi 'yan kaɗan ne, saboda da'awa ce ta baƙin jini. Yau da zan koma wa'azin aure ko in koma comedy ina ba da dariya, za ku ga wa'azi na yana da farin jini, 'yan mata suna sawa, samari suna sawa, ko ina, saboda da'awa nake yi ta ba da dariya da comedy. Amma da zan zo in yi magana kan tauhidi, a tabbatar da musulmi a musulminsa, har ne a kai shi gidansu a aje, mana za a ga masu sauraron ga 'yan ƙarami. Ko ba haka ba? Da'awar tauhidi, mabiya 'yan kaɗan ne, masu kira kan tauhidi 'yan kaɗan ne, saura suna kira ne akan abu da suke kira a kai. To kaji, wani abun ma bai dace mu zo muna tattauna shi ba kwata kwata. Eh, babu inda ake da'awar tauhidi a yi farin jini, a babu. Babu shi. Kai kira akan tauhidi kuma kai farin jini, maganar da wuya ta yiwu. Ko na ƙetare ne don na ƙagarin tsaya. Wal hubbu fillahi, ba an yi maganar soyayya ba, an ce aslul usul, mu shine ba mu yadda ba. Aslul usul shine mai aqida, amma soyayya ita ma ai asali ce. Bare kuwa, wa an yuhibba lillah ko fillahi ko wal hubbu fillahi, soyayya don Allah ai samaratun ne mai samarati muhabbatillahi azza wa jalla. Eh, wani ƴaƴan itace ne cikin ƴaƴan itacen soyayya domin Allah. In dai kana son Allah, ai zaka so mutanen Allah. Duk mai son Allah dole ya so annabin Allah. Duk mai son annabin Allah dole ya so duk abin da annabin Allah yake so. Duk mai son Allah dole ya so muminai. Ana ganewa? Akwai soyayya, kuma soyayya gaskiya ce. Kuma soyayya da kake kai da matarka ita ma ibada ce. Dan babu abin da ya haɗa ku sai da soyayya don wa? Domin Allah, saboda tana mumina kana mumini. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'min. Kaga duk abin tare yake tafiya. Don haka soyayya abu ne mai kyau, wani ɓangare ne na son Allah. Wal mahabbatu, ita ko soyayya ibadatun qalbiyya, wata ibada ce ta zuciya. Ai malam, soyayya ta yi in an gina ta dan Allah. Yawwa, soyayya ba, soyayya ta yi, amma an gina ta don Allah. Idan ba a gina soyayya don Allah ba, don maslaha, maslaha tana kau, za ta koma ƙiyayya. Kai ne kake son mata don kyanta kadai, to in son ya kauce, fatarta ta fara nannaɗewa, sai ka ji ta fitan ma a rai. Ko ba gaba? Yawwa. Ko mace na son namiji don kuɗinsa, ana nan wata ran sai kuɗin su ƙare, sai ta nemo aibu tana lafta mishi, sai ta rabu da shi. Duk ba haka ake yi ba? Kai ne kake son wani abokinka don yana kan mulki ko kana samun wani abu a jikinsa, baka so shi don Allah ba. Abin na gushewa, tunda maslaha ce tana gushewa, sai soyayyar ta kau. Shi yasa ranar tashin alkiyama akwai mutane biyu da Allah zai kira ya ce su shiga inuwa, ranar da ba inuwa sai ta wa? Sai ta Allah. Ya ce wa rajulani tahabba fillahi, mutane biyu da suka yi soyayya dan Allah, mata da miji, aboki da aboki, soyayya dan wa? Domin Allah. Ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, sun haɗu ne dan Allah kuma sun rabu ne dan wa? Domin Allah, ba dan maslaha ba. A idan maslaha ce ai kowa na da buƙatar shi. Na misalin Misrawa ko wa menene, Idza kana inda laka maslaha, menene idza kana laka maslahatun ko inda kalbin fa qul lahu ya sayyidi. Wai in kana da maslaha a wurin kare, kare kana da wata buƙata da zai maka, in ka gan shi ka ce ranka daɗe. Saboda ai kana da wata buƙata, ka bi shi a hankali har buƙatar ka ta me. Kaga wannan ai dan menene? Idza kana laka inda kalbin maslaha, idan kana da wata buƙata a wurin wani kare, fa qul lahu ya sayyidi. To ina ga wanda ba karen ba? Yanzu idan dan siyasa yana so ka jefa mai ƙuri'a, ya ji labarin kana da 'ya'ya 20, sai ga ya zo gidanka yana jiran ka, ya ce awon mu bi muna jira, ai saboda girman ka da darajar ka a unguwar da muka ga ya kamata a gaida kai. Mutum da wai bai gaida ba, bi ma'ana saboda girman ƙuri'unka gawa gawa yawwa, ko ya ji cewa kana da kalma cikin mutanenka. Kaga wannan soyayya ce ta mai da maslaha. Jama'a muna fahimta? Soyayya ce ta maslaha. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka wa hiya juz'un min at-tauhid la yakfi li dukhulil jannati wan najati minan nar. Soyayya dai wata ibada ce ta zuciya, kuma wani yanki ne na tauhidi wanda baya isa kadai a shiga aljanna a kuɓuta daga wuta saboda kawai kun yi soyayya. A'a, sai kun hada da me? Da tauhidi. Faman abada Allah bil hubbi, wanda ya bautawa Allah da soyayya kadai wahdahu, shi ya bautawa Allah ne kadai dan yana son Allah, fa huwa zindiqo. Wannan zindiki ne. Zindiki. Wato ni na faɗa, na kukkuro mani ido, ai ba ni na faɗi ba. Wai sai karatu yayi magana sai ku sanyo mani idan. Ku kalli littafi kawai. Ko ba haka ba? Bari in maimaita. Ni ban jin tsoron maimaitawa. Ai karatu ne ko? Faman abada Allah bil hubbi wa da wanda ya bautawa Allah don yana son Allah kadai, fa huwa zindiqu, wannan zindiki ne. Eh, wai wane ne zindiki? Abu Zaid Al-Qayrawani mai littafin Risala, Allah ya ji kansa da rama. Yace az-zindiqu huwa alladhi yusirru al-kufra wa yuzhiru al-islam. Shine mutumin da yake bayyana musulunci amma zuciyarsa na cike da kafirci. Kaji zindiki annan. Zuciya na cike da kafirci amma yana bayyana mutane me? To irin wannan ne. Kaga mutum alhamdulillah ni ban san aljanna Allah, bai ban tsoron Allah, kuma ban san aljanna Allah, kuma ba ni tsoron Allah, ni abin da kawai sun Allah ne yasa nake bin sa. Eh, zindiki. Ana ganewa? Allah ya ce a ji tsoron sa.
Na'am.
Eh? Fala takhafuhum, sai ce wa khafuni. Allah ce kar ku ji tsoron su, ni za ku ji tsoro. Sai ka ce kai baka tsoron Allah. Eh, sai baka tsoron Allah. Allah ya ce a ji tsoron shi, ya ibadi fattaqun, ku kiyaye ni. Sai ban tsoron Allah, kuma aljanna Allah ma duk ba ni buƙata, ni kawai son Allah. Wai a ce shi ga masoyin Allah. Shi yasa yanzu ga mutum wai shi yana son annabi, ko muna son annabi. Ashe kana son annabi kuma ya hana ka iya hannuwa. Eh? Bayan an ce innal muhibba liman yuhibbu muti'u, masoyi ga masoyinsa da'a yake masa. Annabi ya hana kun ki bari, ya ce ayi kun ki. Allah shiga da zuciyarmu. To mu je. Wa man abadahu birraja, wanda ya bautawa Allah da fata, shi kawai fatan samun rama kadai yasa ya bautawa Allah, ba dan son Allah ba, ba dan tsoron Allah ba, kawai fata, fa huwa murji'iyun, ya zama murji'i. Zan mana bayani akan murji'a. Ana ganewa? Yawa, su ne wanda suke ganin kawai in kai imani ka sallama Allah, ba abin da Allah yake so a gurinka, kawai sai dai kai imani. Idan kai imani duk abin da ka ga dama ka aikata, kamar murji'a haka suke. Wa man abadahu bil khawfi wa da wanda ya bautawa Allah saboda tsananin tsoron Allah, bai son Allah, baya fatan wani abu a wurin Allah, saboda tsananin tsoron Allah sai yake bautawa Allah, tsoro kadai, fa huwa haruriyin, shi ma ya zama haruri. Aqida ce daga cikin aqidu, in lokaci ya bari za mu ji. Wa man abadahu bil hubbi wal khawfi war raja, to bari ka ji. Wanda ya bautawa Allah yana mai son Allah, yana mai tsoron Allah, yana mai fatan rahama Allah, fa huwa mu'minun muwahhadun. Wannan shine mumini mai kadaita Allah. A zuciyarsa akwai son Allah, a zuciyarsa akwai tsoron Allah, a zuciyarsa akwai fatan rahama Allah. Wannan shine na Allah. Allah yana so ka ji tsoronsa, Allah yana so kai fatan ka kwadaici abin da ke wurinsa.
Ana ganewa? Ka zan mai kwaɗayin aljannarsa, ka zan mai tsoronsa, ka zan mai ƙaunarsa, to ka cika abin da ake so. To wannan kenan. To ko mu ɗan ji bayani a gurguje akan suwaye murji'a ɗin nan. Eh, mun san yaran yanzu ba su son sayan littafi sai waya. Wannan littafin tun muna shekara 10 muka saye shi, sai da ne a dashe. Talbis Iblis ne fa ɗan ƙarami, akwai babban Talbis Iblis ma'ruf ko na Ibn al-Qayyim. Eh, littafi ne gashi a dai san shekara aru aru, yau kuma sai amfanin sa yazo. Talbis Iblis. Bari mu ɗan ji su wane ne murji'a. Wannan murji'a malamai suka ce sun kasu gida 12. Ana ganewa? Su kansu murji'a. Bari ka ji aƙidinsu. Na farko akwai at-tarikiyya, tarikiyya sunansu kenan. At-tarikiyya suke cewa laisa lillahi azza wa jalla ala khalqihi faridatun siwa al-iman bihi. Allah bai ɗora wa halittunsa wani abu ba kaɗai su yi imani da shi. Faman amana bihi, wanda ya imani da Allah, wa arafahu kuma ya san Allah, falyaf'al ma sha'a, ya aikata ma sha'a. Ku ji wata aqida. Duk wanda ya imani da Allah, wa arafahu kuma ya san Allah, falyaf'al ma sha'a, ya aikata abin da ya ga dama. Ba dai ka imani da Allah ba, ba dai ka san Allah ba, duk abin da ka ga dama ka yi. ‘Yan tarikiya cikin aƙidan murji'a, wannan ce aƙidarsu. Duk wanda ya san Allah, ya yi imani da Allah, ya aikata abin da ya ga dama. Ƙofa mai buɗe. Eh? Ƙofa a buɗe. Ya abin da ya ga dama. Allah ya gyara zuciyarmu. Yanzu inda haka ne addini yaya. In dai kawai ka san Allah, ka ta abin da ka ga dama. Akwai wasa'ibiya. Sa'ibiya suke cewa inna Allah ta'ala sayyaba khalqahu liya'malu ma sha'u. Allah ya sake wa bayansa su aikata duk abin da suka ga dama. Ana ganewa? Wai Allah ya yarda a bayi kowa ya abin da ya ga dama. Ka ƙwace shagon wane, ka ƙwace matan wane, ka yi sata, ka sha giya, ka yi zina, ka yi luwaɗi, komai ka duk komai ka yi. Allah ya yarda ya sa halewa bayi. Sai warrajiya su ne kaso na nawa? Na uku. Arrajiya suke cewa la nusammi ta'i'a ba'ian wala al'asi asiyan. Mu ba za mu kira mutumin da yake wa Allah da'a mu ce mai da'a ba. Wanda ke saba wa Allah ba za mu ce mai sabo ba. Li'annana la nadari ma lahu inda Allah, ba musamman matsayin shi a wurin Allah ba. Don Allah akwai hankali a nan? Mai da'a wanda yake sallah da wanda yake bin Allah da wanda yake saba ma Allah za a ce ɗaya ne? Afara ja'alul muslimina kal mujrimi? Eh, zai yiwu? Wannan fa aqida ce. Ko mun da'aka ko mun sabon ka, so a wurin su duk ɗaya ne. Kenan Allah bai zama adili ba in aka ce haka ne. Wannan yawa Allah da'a har lahira, wannan kuma ya ta saba wa Allah a je lahira, sai kuma a ce duk matsayin su ɗaya. Daga ciki wannan mun faɗi na nawa? Na uku. Na huɗu, wa shakiya, ɗan shakiya ta cikin murji'an fa suka ce inna ta'ati laysat min al-iman. Ai da'a ba imani ba ne, imani daban da'a daban. Yanzu idan ba imani ba za ka zo sallah? Idan ba imani ba za ka ɓata lokacinka ka saurari ilimi? A wai duk wannan ba alama bace ta imani. Da'a ba imani bace. Yanzu in ba imani ba mutum ya je aikin haji, in ba imani ba mutum ya yi azumi tun da asuba bai ci abinci ba magariba. Don me yake yin wannan? Ai da'a ce ko? Duk wani aikin da'a da za ka yi ba imani ba ne, kawai kai ka ga dama kai. Bi ma'ana da mai azumi da mara azumi duk ɗaya, da mai hajji da mara hajji duk ɗaya, da mai sallah da mara sallah duk ɗaya. To me bambancin addini kenan? Su kuma aqida su kenan. Sai kuma bayasiya suke cewa al-imanu ilmun wa man la ya'lamu al-haqqa min al-batil wal halala min al-haram fa huwa kafirun. Shi fa imani kawai ilimi ne.
Duk wanda bai san gaskiya ba, bai iya bambance gaskiya da ƙarya ba, bai san halal da haram ba, ya zama kafiri. Ana ganewa? In dai baka san gaskiya ba, baka san ƙarya ba, baka san halal ba, baka san haram ba, to ka zama kafiri. Malam, duk wata aqida da ta sauka akan aqidar sunna bata ce. Shi yasa menene? Kullu bid'atin dalala. Duk wata aqida da ta sauka akan sunna ba komi bace face bata. To sai na gaba, su ne na bakwai ko na shida, su ne mankusiyya. Mankusiyya ya ƙulu da abin da suke cewa, ko haka ne? Suka ce al'imanu la yazidu wa la yanqusu, imani bai karuwa bai raguwa. Misali abin nan, ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wa yajidu fikum ghilza wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin wa idza ma unzilat suratun, ko menene? Shin can ƙasa nake nema. Wa idza ma unzilat suratun, aba jama'a, hal yarakum min ahadin thumma sarafu sarafa Allahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun. A mun tsallake abin da nake nema baya. Wa idza ma unzilat suratun, a farkon shafin zuwa tsakiya shi nake ta nema, tsallake nake saboda sauri, lokaci ya riga ya wuce ma. Ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kufari wal yajidu fikum ghilza wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Idan Allah ya saukar da wata sura, faminhum man yaqulu, akwai mai cewa ayyukum zadatu hadhihi imana, waye wannan sura ta kara mai imani? Allah ce fa ammal ladzina amanu, su masu imani, fazadatuhum imanan, sai surar ta kara musu imani, wa hum yastabshirun. Wa ammal ladzina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim. Kaga kenan Allah ya tabbatar da fazadatuhum me imana, kenan ana imani yana me yana karuwa. Kun gane istidlalin? Fazadatuhum imanan. Ayoyin da suke tabbatar da imani na karuwa suna da yawa. Akwai zadatuhum imana, suna nan da yawa sun tabbatar da imani na karuwa. To su masu wannan aqida suka ce imani baya karuwa baya raguwa. Sai abin nan ko mustanbiya za mu ce ko su kuma su sun kore imani ne gaba ɗaya, babu istisna'i. Bi ma'ana idan an shiga musulunci babu abin da zai iya mai da mutum. Ba akwai da waƙidul islam ba guda 10, in ka aikata ɗaya to su a wajensu duk babu wannan. Daga ciki wato ina ɗan sauri ne sau na lura lokaci ya riga ya tafi. Akwai wanda ma suka ce babu ƙiyasi, akwai wanda suka ce farilla da nafila duka abu ɗaya ne. Duka wannan aƙida ce ta murji'a. Muna ganewa? Aƙida ce ta murji'a. Murji'awa wato a dunkule su ne mutanen da suke da tsananin sassauci da ya wuce iyaka, har ma ya fidda mutum daga musulunci ya maida shi inda ya fito. Ana ganewa? Ya fidda mutum daga Islama ya maida shi mai inda ya fito. Me yasa? Saboda ana ganin cewa ko da ka yi imani, to wato in ka riga ka yi imani kawai duk abin da ka ga dama ka yi. Ban san kun gane duk abin da ka ga dama ba. Za ka iya kashe mutum, za ka iya aikata kowane kaba'ira ka ga dama, ba dai ka riga ka imani ba, ya abin da ka ga dama. Jama'a muna ganewa? To ko yin abin da ka ga dama ya saba wa aqidar tauhidi. Abin da tauhidi ya gino akai jama'a shine Allah ta'ala ya saukar da ba wanda za a kadaita shi, shi kuma Allah ne ya sanya mana farillan sallah. Haka ne a matsayin da'a ya farillanta mana wasu, ya bar wasu a matsayin mai nafila. Allah shi farillanta mana haji. Barin waɗannan majamu'a na ayyuka wanda ake ce ma shika-shikan musulunci guda nawa? Guda biyar. Cewa in dai ka riga ka iman da Allah ba sai ka yi sallah ba, sai ka yi azumi ba, sai ka yi hajji ba, duk ba sai ka yi ba. Wannan aƙida ce ainihin ta murji'a. Wal qalbu fi sayrihi ila Allah. Zan dawo karatu ne, zan ƙarasa zuwa tunda mun zo ƙarshe ko.
Shi ita zuciya lokacin da take ƙoƙarin kaiwa ga Allah azza wa jalla, mithluhu mithlu ta'ir, zuciya kamar tsuntsu ne. Fal mahabbatu rasuhu, soyayyar da suke magana ita ce kan tsuntsun. Wal khawfu war raja, tsoron Allah da fatan rahama Allah su ne janahahu, su ne fukafukan tsuntsun. Idan tsuntsu baya da kai akwai tsuntsu? Idan baya da fukafukai ba me? Fa idza salima ar-ra's wal janahan, idan kai da fuka-fiki suka tsira, fa ta'iru jayyidu tayaran, yanzu tsuntsun nan ya cancanta, ya dace, yana iya tashi. Wa idza quti'a ar-ras, idan aka yanke kai, mata me? Mata tayar, tsuntsu ya me? Wa idza kusira al-janahan, idan aka karya fuka-fiki, me zai faru? Eh? Aw ahaduhuma, ko aka karya fufuke ɗaya, sara urdatan likulli sa'idin wa kasir, yanzu ya zama wato abin farauta ga kowane mafarauci da kuma abin yagawa. Kasir shine mai yagawa, irin su shahu da ire-iren su. Idan shahu ya ga tsuntsun da fuffuken shi ɗaya ya karya, ai yanzu aiki ya zama sauƙi ko? Ko abin farauta ya zama dai wato me ake cewa kyautar farauta, urda, mai farauta yana iya kamawa. Me ake so a ce a nan? Ba za ka iya bin Allah ba sai ka haɗa abu uku. Abu na farko, son Allah, tsoron Allah, fatan rahama Allah. Mun lura? Son Allah, tsoron Allah, fatan rahama Allah. Wanda ya ce yana bauta wa Allah da tsoronsa kadai amma baya son Allah kuma bai fatan rahama Allah, ai mun ji matsayinsa. Wanda ya ce shi kuma yana bauta Allah ne baya tsoron Allah saboda ƙauna, ana ganewa ai, shi ma mun ji matsayinsa. Da irin haka, don haka mutum ya zauna, abin da malamai suka faɗa guda uku nan ba sa iya rabuwa. Me na farko? Son Allah. Me na biyu? Tsoron Allah. Me na uku? Fatan rahamarwa Ubangiji. Tsoron azabarsa, fatan rahamarsa tare suke ko? Ko mutuwa za ka yi aka ce ka mutu akan wannan. In ka zo gab da mutuwa sai ka rinjayar da ƙauna ga rahama Allah. Amma a yanzu da muke rayuwa, duk mutumin da ya yi sakaci akan ai komi kai Allah zai yafe ma, za ga yana ta sabo saboda ya riga ya rinjaye can gefen ko. Wanda kuma ya yawaita tsoro sai ma ya ɗeba tsammani, kai tunda ina aikata kaza, ina aikata kaza, da wuya in ba dan wuta ba ne ne. Kai ga mutum yana faɗin haka ko da wuya in ba, to wannan kuma Allah baya son haka. Allah bai son kai wa kanka hukunci kai dan wuta ne, ko da ko mutum nawa ka kashe a duniya. Ana ganewa? Don haka shi Allah ta'ala kullum ana fatan rahamarsa. Shi yasa kaga ba mu gushe ba muna kira ga irin 'yan bindiga ɗin nan, masu kashe mutane, masu satan mutane, cewa duk barnar da kai fa za ka iya tuba. Yanzu da yawa ana samu daga cikin waɗannan 'yan bindiga wanda suke so su tuba, amma wani yana ganin abin da ya aikata Allah ba zai saurare shi ba, don haka sai ya ƙi tuba kawai, sai ya ci gaba da abin da yake yi. Kwanan nan ba an yi sulhu ba a yankin Birnin Gwari? Abin zai baka mamaki, su kansu 'yan bindigan abin ya musu daɗi, dama sun gaji, suna so abin ya zo ƙarshe. Kuma a nan muke yaba wa gwamnan Kaduna, gwamna Sanata Uba Sani, Allah ya saka masa da alkhairi. Bai yi kamar sauran gwamnoni da suka gwada taurin kai ba akan wannan sulhu. Aka kira mutanen nan za a yi sulhu, mutanen gari suka taru, saboda su mutanen gari sai suke a daina yaƙin, gari ya zauna lafiya, buɗe kasuwanni. In yaƙin za a yi, a yi, in ma sulhu su dai a daina faɗa, a samu mai sauƙi. Sai aka ce za a yi sauƙi, mutane suka zo suka taru su ji menene aka tattauna. Waɗannan Fulanin suka yi alkawari cewa tun daga roundabout na Kawo na Mando, Kawo ɗin nan ko har ka je Birnin Gwari, ba a sake kama kowa kuma ba a sake kashe kowa. Kuma wanda ya wannan jagoranci, Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, dan uwa mai albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma saboda wannan su nuna cewa wannan dai sun yi sulhun nan dan Allah, sama da mutum 150 suka bayar wanda suke kame a wurinsu, wanda da an kama su an kashe, inda suka fito da mutanen sai dai wayancan mutanen yunwa ta kashe su, amma in ba cikinsu ba, ba mai iya sanin inda suka ɓoye su. A bidiyon idan ka ga wani kafar shi fa ta lalace, Aka ce mishi a ɗauke ka, ya ce zan iya tafiya, ya dai samu ya bar wurin, zan iya tafiya. Ƙafafa ta lalace gaba ɗaya, amma ya ce zai iya tafiya. A haka ya tafiya wajen awa 5 a daji. Zai ta tafiya, abin da yake so ya dai samu ya ga gari. Akwai wanda ya shekara 1 da wata 6 a hannunsu. Akwai wanda danginsa sun haƙura, duk abin da aka mallaka an siyar don su sako shi, sun ƙi sako shi. Amma dalilin wannan sulhun suka ce duka a ɗauke su, sun ba da su kyauta. Ai kaga sai a kyauta mutum zato. Kai fa baka isa ba, duk saɓon da mutum yake yi ka ce Allah ba zai taɓa yafe masa ba, wannan kuma baka isa ba, tunda ba kai ne Allah ba. Idan wani ya kashe mutum 100 kuma an ce har yanzu ƙofar tuba tana nan, su ma waɗannan ƙofar tuba tana me? Tana nan. Jama'a muna ganewa? Yanzu an kai wata 2 da yin wannan abun, har yau ba a sake taɓa kowa ba. Kuma mu fahimci wani abu, akwai waɗanda fa ba sa so abin ya tsaya, ko su suna iya jagwalgwala sulhun saboda abin ya ci gaba tunda suna amfana. Ya ko ba shi ba ne? Amma dai haɗin kai da gwamnan Kaduna ya bayar, gwamna Uba Sani, duk abin da ya kamata a yi ya ba da haɗin kai, kuma cikin ikon Allah aka yi sulhun aka samu nasara. Idan aka yi a can aka samu nasara, can ma aka yi aka samu nasara, can ma aka yi aka samu nasara. Wannan fitinar da ake so a cinno mana ta ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani, sai a ji kunya. Eh? Abin da ake so a cinno mana na ƙabilanci da yaƙi da fitina tsakaninmu, irin su mai sunanta, na daina jinta, ta ji raddi ta yi shiru, Ja'ira Hausa, Ja'ira Hausa ta ji duka ta yi shiru. Allah ya karya ta da ita da waɗanda suke aiko ta. Ana so a haɗa mana ƙabilanci, a haɗa mana fitina a yanki. Allah ya kunyata su. Allah mun gode maka, Allah muna ƙara gode maka, Allah ka zo da mu lafiya. Babu ko shakka mai girma gwamnan jihar Kaduna yana buƙatar addu'a kan wannan. Shi ma abin da ya nema ya ce jama'a a yi mashi addu'a. Wannan sulhu da aka yi na a zauna lafiya, Allah ya sa a yi nasara, saboda fitinar ta wuce don su mai da hankali kan yi wa al'umma aiki. Kaga wannan ai niyya ce mai kyau. Kuma duk wanda ya ce a roƙi Allah ya kawo mafita, mai laifinsa? Waɗanda suke cewa a ɗauki 'yan sa kai, idan da gaske suke su ba da 'ya'yansu. Duk wanda ya yarda da a ɗauki ɗan banga a bashi ya ƙaramar bindiga shiga daji ya faɗa da 'yan bandit, ya fara sa 'ya'yansa. Bai yiwa ka aje 'ya'yanka a gida ka ɗauki 'ya'yan jama'a ka sa a ta kashewa, ba daidai ba ne. Kuma annabi ya ce la ta tamannau liqa al'adu, kada wanda ya fatan yaƙi. Yaƙi ba daɗi, yaƙi ba alheri ba ne. Idan mutane sun zo sun zauna an yi tattaunawa da su, kamar yadda suke faɗa cewa in suka ba da goro, kama ya ƙolo, in suka ɗau goro suka baka, to wannan alkawari sun yi kenan tsakaninsu da Allah, kama ya ƙulu. Ana ganewa? In sun baka goro, duka dai abin da za su iya yi gwargwado sun yi. Mu abin da muka ji ya yi mana farin ciki. Dalili shine duk abin da zai sa a daina wannan fitinar, to muna fatan a samu hanyar da za a warware. Kuma ina jin yaƙin nan wasa-wasa an kusa shekara 5 na 'yan bindiga, to har yau dai bai kawo ƙarshe ba. To kaga mu abin da muke so a tsaya a daina. Shi yasa idan ka ce ya fi 5. A bari in ɗaura wani abu a wannan gaban. Mutanen yankin Shinkafi, wannan da ni da su mun yi wannan magana, kuma sun yi wannan magana a kafafen yada labarai, cewa su mutanen yankin Shinkafi sun yi sulhu da 'yan bindiga. Wannan ya ba da dama suka yi noma hankali kwanci, noman damuna da noman rani. Dan ɗaya daga cikinsu ya ce in dai za a tara noman kowa na rani da damuna, sun yi noman da ya fi biliyan 1. Idan sun samu sun yi noma, to kaga yankinsu zai zama babu mugun talauci. Dama mutanen karkara me suke yi? Ba noma ba? Lokacin da aka samu sauƙi da Dogo Gide, Dogo Gide aka yi magana da mahaifinsa, ya mashi magana cewa ya fita daga wannan abin. Ya kira mabiyansa ya ce ya hana kowa, duk mai so ya daina ya daina tare da shi, wanda kuma zai ci gaba shi zai yaƙe shi. Mutanen yankin da yake abin da ya shafi can yankin Neja da irin wuraren da shi Dogo Gidan yake da ƙarfi, Suka ce sun koma gona, sun ci gaba da noma, hasali ma mutanen Dogo Giɗen ne suke ba su tsaro suna yin noma. Haka ne ko ba haka ba? Duk mun ji a BBC, in dai kana bi wannan rahoto ne na BBC aka faɗa, aka yi da mutanen gari, tabbas an daina kashe kowa, an daina kama kowa. Ni ga fahimta ta, in dai wannan ta yiwu haka, kamar an samu bakin me, bakin zare, sai a ci gaba. Za ka iya amfani da wanda ya yadda ka kai ga waninsa, ka kira man abokin ta'addancin naka, shi ma ya zo ya kawo makaminsa. Kai in ta kama sai a ba su tsaron daji. A su Tamfolo da suka yi ta fasa bututun mai, sai aka ba su bututun man, su ne masu gadinsa, kuma ake biyan su da dala. A su ba wannan sai a ce ku ne masu gadin gandun daji, duk an ba ku gadi, duk wata kuma za ku ji alat. A ƙwarai kuwa, ƙila sai a samu sauƙi. Wato mu abin da muke cewa shine yankinmu ya zauna cikin yaƙi. Yanzu akwai wuraren da a satin nan ya kamata za mu je wani program a jihar Sokoto. Wa sharaɗinmu gaskiya shine a jirgi. Yawa. Ƙasan na akwai matsala. An lura? Akwai matsala mana. A'a, ai ana wucewa ne da azkaru. Amma wurin kowa san ba daɗi. Saboda rashin jirgin wannan satin, jirgin bai samu ba, yanzu an ɗaga. Shin zaman lafiya ne? Inda lafiya lafiya, ina ne motar ka ba za ta ba? Amma kana gudun kar a ce sako mi nan. Ko ba haka ba? Kuma Allah ya ce wala tulqu bi aydikum. Nassin Qur'ani ne. Wato mu abin da muke cewa shine wannan abin da yake faruwa yana damun mu, yana haifar mana da matsala a yankin mu. Yanzu akwai ƙaramar hukumar da da idonka ba za ka ga saniya ba. Da idonka in kana da saniya, dalilinta sai a zo a kashe ka. Saniya guda. Kai, wannan masifa Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Allah ka zaunar da yankin mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ka sauƙaƙa mana. Wannan 'yan bindiga, idan masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su. Idan masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su. Idan masu gyaruwa ne, Allah ka gyara su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka kashe su. Idan ba masu gyaruwa ba ne, Allah ka yi mana maganin su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka wulaƙanta su. Allah ka zaunar da mu lafiya. Duk wanda yake da hannu wajen takurawa al'umman mu, Allah ka takura masa. Duk wanda yake da hannu wurin kuntatawa al'umman mu, Allah ka kuntata masa. Duk wanda yake da hannu wurin jefa al'umman mu halin kakanikayi, Allah ka shagaltar da shi da kansa. Allah ka shagaltar da shi da kansa. Allah ka tozarta shi, ka wulaƙanta shi. Allah ka tsare mu da tsarewarka, ka zaunar da mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.